من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أخوانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa damar da ya bamu ta haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata 18 ga watan Ramadan na shekarar 1446 Hijiriya, kuma yau 18 har yanzu ga watan uku na shekarar 2025 miladiya, a wannan bariki na sojojin sama, bataliya ta ɗari da nawa? 119, bataliya ta 119 da take jihar Sokoto, domin tattaunawa da kuma ganawa da iyayenmu mata tsakanin iyalan dakarun sojojin sama, tsakanin 'ya'yansu da matansu da iyayensu da 'yan uwansu, da kuma waɗanda rayuwa ta zaunar da su a nan ko kuma daura da nan, domin tattaunawa akan matsaloli da suka shafi addini a taƙaice, wanda wannan bariki ina jin a shekarun baya akwai amini na ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi, Dr. Ibrahim Gagarawa, wanda a yanzu shine limamin sojojin sama na Kano, ya taɓa zama a nan ko?
Shi ne ma farko.
Dr. Ibrahim Umar Gagarawa. Ni yanzu menene sunan mukaminsa ne? Squadron leader. Yawwa, squadron leader ne yanzu. To tun yana flying lieutenant yake nan. To kuma na sha jin labarin nishaɗi na addini da suka assasa a nan. A can ma kuma kanan suna ci gaba da yin ayyuka na alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayen gidansu da suka ɗora su akan wannan hanya da kuma ƙannansu da suka karɓa, duka muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da mara musu baya akan wayannan ayyuka na alkhairi baki ɗaya. To irin wannan laccar ni tana mun wahala ƙwarai da gaske. Idan na zo lacca ban san akan me zan yi lacca ba. Tunda Allah ma yake ta karanta ayoyin, ina ta yawata tunanina akan in samu makama da zan yi wa'azin da ya dace da ni zan fa'idantu kuma iyayena mata su fa'idantu. To amma zuwa yanzu ban samu ba, sai dai nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki in ga abin da zan faɗakar da kaina, kuma wataƙila kuma ku samu abin da za ku canka a ciki. Kamar yadda kuka sani, ita wannan duniya Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta ya aje ɗan adam a ciki don ya jarraba ɗan adam. Iya rayuwa kawai a cikin duniyar nan jarrabawa ce. Sannan kuma sai jarrabawar da tafi jarrabawar rayuwa ita ce jarrabawar mutuwa, domin ita musiba ce. Abin da zai tabbatar maka da cewa ita wannan rayuwar jarabawa ce shine aya ta biyu a cikin Suratul Mulk da Allah ya ce allazi khalaqal mauta.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allahn da mulki yake hannunsa, wanda alkhairansa suka yawaita, to shine ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa don ya jarraba ku. Don haka yanzu mu a rayuwar nan da muke jarrabawa ce, domin a ga cewa wane ne zai kyautata yi wa Allah aiki, domin ranar gobe alƙiyama bayan ya mutu ya samu kyakkyawan sakamako. Wanda kuma ya munana wa Allah aiki da ya abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ba, to tun daga lokacin mutuwarsa zai fara ɗanɗanawa. Ita kuma mutuwa masifa ce, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa: ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت، إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
To kun ji abin da Allah ya faɗa da kansa, ya ce ya ku wanda kuka yi imani, yadda abin zai kasance idan kuna so ku bar wasiya, to dama an sa muku dokar cewa in za ka bar wasiya a yi rubutu, don saboda kar ka je ka bar baya da kura ka mutu, alhali kai ka ce a bawa wani kaza, a bawa wance kaza a cikin dukiyarka, a zo ana rigima. To in a gida kake ka rubuta wasiyarka kamar da maza Allah sama ya nuna. To sai Allah ya ce shahadatu bainakum, yadda za ku kafa shaidu a tsakaninku. Idza hadara ahadakumul maut, idan ɗayan ku mutuwa ta zo masa, hinal wasiyyati, gashi yana so ya bar wasiya, to shaidar shine ithnani zawa adalin minkum, a nemo mutum biyu waɗanda suke da nagarta, waɗanda suke da addini, waɗanda ba 'yan iska ba, ba a shirarai ba, kuma musulmai, wanda ana ganin su a cikin al'amura na addini, ana ganin su a sallar jam'i, ana ganin su a al'amura na mutane. Su ne adalai guda biyu.
To wannan idan kuna gida kenan, inda yake kusan duk kun fi kowa yawa. Amma idan kun yi tafiya, misali larura ta rayuwa, kun yi bulaguro ko kun tafi aiki ko kun tafi farauta ko kun tafi kwadago, kuma sai zama inda kuka tafin ba duka ne musulmai ba. To au akhara ne min ghairikum, za ku iya samun mutum biyu ko da ba musulman ba ne. In antum darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a ban ƙasa wajen neman al'amura na rayuwa, fa asabatkum musibatul maut, sai masifar mutuwa ta zo ta faɗa muku. Ashe mutuwa masifa ce? Ashe mutuwa masifa ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya tsoratar da mu akan ta saboda jarabawa da take tattare da ita. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min musallahu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga inda yake yin sallah. Fawajada nasan min ashabihi yaktashiruna, sai ya tarar da wasu daga cikin sahabbansa suna dariya, kamar an yi wasu abubuwa na ban dariya ta kai ana dariya har ana iya hango haƙoran mutum yana dariya, shine al-iktishaf. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, dariya kuke yi? Law aksartum min zikri hadhimil ladhat la shaghalakum amma arakum. Da za ku dinga yawaita tuna mutuwar da take yanke duk wani jin daɗi, to da tuna mutuwa kaɗai, saboda mutuwa masifa ce, da ta shagaltar da ku, ba za ku dinga dariyar nan da daga kuna yi ba. Aksiru zikira hazimin lazzat, ku yawaita tuna mutuwa mai yanke jin daɗi. Za ta yanke maka jin daɗi, kana cikin numfashi za ta zama sanadiyar tsayawar numfashinka da sarƙafewarsa. Kana da buri na aure, za ta zo ta ɗauke ka kafin ka yi auren. Kana da aure, kana da burin haihuwa, za ta zo ta katse maka burin haihuwarka. Kana zaune a cikin 'ya'yanka da iyalanka, za ta zo ta ɗauke ka, ta bar iyalan su zama marayu cikin tashin hankali da abin tausayi. Kana da hali, amma daga ran da mutuwa ta ɗauke ka, in ba sa aka yi ba, iyalanka kuma sai da karo-karo da taimako sannan za su ci gaba da rayuwa. Kana zaune kana cikin iyalanka, sai a zo a ɗauke matar, wataƙila ba da ɗan jaririnta, tana cikin shayar da shi, amma mutuwa in ta zo ba ta jin tausayin jariri, za ta ɗauke uwar, ko ta zo ta ɗauke jaririn ta bar uwar, ko ta zo ana zaune cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ta zo ta ɗauke ɗaya daga cikin family members ɗin wanda kowa yake ƙaunarsa yake son sa. Wataƙila ma sai ta ɗauke shi ne za a gane cewa ashe shi aka fi so gaba ɗaya a cikin family, ko shi ya fi kirki a cikin family. Tsakanin almajirai da malaminsu, mutuwa za ta zo ta ɗauke malamin ta bar almajiran, ba ruwanta da cewa zai ci gaba da koyar da su. Tsakanin shugaba da waɗanda ake shugabanta, in mutuwa ta zo za ta iya zuwa ta ɗauke shugaban ta ƙyala waɗanda ake shugabantar. Ko kuma tsakanin abokanai da ƙawaye, in mutuwa ta zo kawai za ta ratsa tsakaninsu ta ɗauke guda ɗaya, ba ruwanta da abin da zai zo ya je ya komo. To shine maza Allah suna yake cewa da za ku dinga tuna wannan mutuwar mai yanke jin daɗi, to da abin da na ga kuna yi ma na dariya da za ku daina yi. Aksiru zikira hadhihi ladhat, ku dinga yawan tuna mai yanke jin daɗi ita ce mutuwa, domin babu wata rana da za ta fito ta faɗi face sai Allah ya ba wa kabari dama yana magana. Zai dinga cewa ni ne ɗakin kunci, ni ne ɗakin duhu, ni ne ɗakin kaza da kaza. Zai ta ambato abubuwan da yake tattare su. Kun san kabari ga kunci, ga duhu, ga zafi, ga fitinar tambaya ta mala'iku, ga tsutsotsi, ga azaba, ga kewa, ga shishiru, ga abubuwa na ban tsoro, ga macizai, ga kunamai, duk akwai su a cikin kabari. Kuma ba abin da zai sa ka tafi kabari sai mutuwa. To kullum Allah yana ba wa kabari dama ya dinga magana. Mu ne kaɗai ba ma ji, amma dabbobi duka suna ji.
Duka halittu suna jin gaganar da kabarin nan yake, mu ne dai ba ma ji, mu mutane da aljanu. To sai kabari ya kuma fara cewa ni ne ɗakin kaza, ni ne ɗakin kaza, ni ne ɗakin kaza. Manzo Allah ce to idan bawa mumini na gari ya mutu, sai kabari ya dinga ce masa lale lale maraba da kai, in kunta la ahabba man yamshi ala zahri ilai, dama kai ne wanda na fi so a cikin masu tafiya a kaina, wa idh wallituka al-yawma fasatara sani'i bik, yau gashi an haɗa ni da kai, don haka za ka ga me zan maka. Ke ce na fi so a cikin mutanen da suke tafiya a ban ƙasa. Kun san yanzu duk da muke maganan nan kowa akwai kabarinsa, ba lallai ne kuma ya zanto a inda kake a nan kabarin ka yake ba. Duk inda Allah ya kaddara maka kabarin ka, to dole sai an kai ka wajen nan, dan Allah ne yake wa mutum kabari, ba mutane ba ne. To idan kai bawan Allah ne na gari, ka yi abin da ya kamata, ka bar abin da ya kamata a bari, to kabari da ka mutu kafin a kai ka zai fara maka wannan bayanan. To da an kai mutum ana sa shi a cikin kabarin, fa yuwassa'u lahu fi qabrihi madda basarihi, sai a fara buɗawa mutum kabarin nasa, yana yin faɗi, sai ya zama yayi faɗi iya ganin idonka. Mu a nan muna ganin mun je mun saka mutum a cikin ɗan takaitaccen wuri, Allah kuma cikin ƙudurarsa da ikonsa ya buɗa masa, ya zama yana watayawa a cikin kabarinsa. Sannan daga nan a yi masa ƙofa har zuwa aljanna, ta nan za a dinga ciyar da shi ana shayar da shi. Mazala ya ce idan kuma bawa mai laifi ya mutu, ko in bawa fasiki ya mutu, ko in bawa munafiki ya mutu, ko in bawa kafiri ya mutu, haka ya zo a ruwaya, alfajiru awul fasiku awul munafiku, sai kabari ya ce masa bana lale da kai, bana maraba da kai, dama kai ne ko ke ce waɗanda na fi tsana a cikin masu tafiya a kaina, yau gashi an haɗa ni da ke ko an haɗa ni da kai, da haka za ku ga abin da zan muku. Mazala suna ce sai a matsa wa mutum a cikin kabarinsa, a matse shi, a matse shi, a matse shi, hatta takhtalita adla'uhu, har sai a wazarsa, ƙasusuwansa na awaza, ƙasusuwan ƙirjinsa, ribs, sai sun haɗe. Fashabbaka baina asabi, sai maza su ma ya haɗa tsakanin hannuwansa, ‘yan yatsunsa haka, ma'ana yadda ƙashin ƙasusuwan ƙirji na dama za su tankware, na hagu ma su tankwaro, sai su shige su haɗu da juna, kamar an yi musu kitso kenan. To haka za a matsa mutum a cikin kabarinsa sai ya zama an haɗe masa kafaɗarsa ta dama da ta hagu. Wa yusallatu alaihi 70 tinnina, sai kuma a zubo masa waɗansu manya-manyan gamsheƙa nesa, wuju-wuju, kububuwa irin mucizan nan masu tashin hankali guda 70 da a cikin kabarin. Mazala sau ya ce lau anna tinnina min hana fakha fil ard, da a ce maciji ɗaya a cikin waɗannan macizan guda 70, guda ɗaya kawai a ce ya zo duniya, ya kawo ziyara duniya, sai ya yi tsattuwa guda ɗaya, to da gubar wannan macijin guda ɗaya za ta sa duniya ba za ta ƙara fitar da komai na tsirrai ba, plants ba za su ƙara fitowa ba saboda poison wannan a macijin is extremely, extremely poisonous. Babu yadda za a yi duniya ta ƙara fitar da komai muddin wannan dafin yana nan duniya. To wannan dafi ɗaya kenan na maciji ɗaya. To maciji ɗaya Allah ne kaɗai ya san quantity na poison da yake da su. Sannan kuma macizai 70, manzara suna ce fatan hashihu wa taldahu, sai su dinga yakushin mutum, suna harbinsa, suna saransa. A haka za su yi ta yi shekara nawa mutum zai a kabari, Allahu alamu. Amma dai a haka har a zo lokacin da za a tashi mutane da kabari, yana ta fama da waɗannan macizan. Sai manzo Allah sama ce shi kabari fa ko dai ya zama fadama ce, gona ce ta aljanna inda mutum zai dinga shaƙatawa a ciki, ko ya zama rami ne na wuta inda mutum zai dinga shan azaba. To me yake kai mutum zuwa kabari? Ita ce mutuwa. To ita kuma mutuwar Allah ya sanya ta ta zama jarabawa, kuma dole sai ka ɗanɗane ta. Da zarar kwanakinka sun ƙare da Allah ya ɗiba maka, sai ka mutu. To su waɗannan kwanakin da muke da su Su ne jarinmu. Yanzu ya kamata mu dinga ɗauka muna dasa ayyukan alkhairin da idan mun zo mutuwa ba za mu shiga cikin tashin hankali ba, ba za mu shiga cikin rudani ba. A nan ne kuma rahamar Allah za ta zo ta riske mu. Allah ya sa mu a cikin rahamarsa. Abubuwan da za su sa ka ci ribar rayuwarka, abu na farko shine ka kyautata alaƙarka da Ubangiji. Ka san waye Ubangijinka, ka san me Ubangijinka yake so, ka san me baya so, ka san me haƙƙinsa a kanka. Sanin waye Ubangijinka, ka san cewa duk duniyar nan gaba ɗaya ta Allah ce, kuma shi ya samar da ita, kuma ya samar da ita ne da manufa. Mu mutane da aljanu ba kamar dabbobi ba ne. Su dabbobi Allah ya yi su ne don su hidimta wa ɗan adam. Don haka shi yasa ita dabba in ta tashi ba abin da take illa ta nemi abin da za ta ci. Wannan ita ce ibadarta. Yanzu idan ka duba tinkiya, tana tashi farkon inda abin da take fara yi shine sallah take yi. Akuya gidanku tana sallah ne? Me take yi? Inda harawa a gabanta ko ciyawa sai ta fara ci, don ita ce ibadarta. Idan babu a gida, in ta ja kafarta ta ji ba ɗaure take ba, sai ta kama gabanta, sai ta fita nema. Gidan da ta fara tarawa nan za ta shiga, ta ga wani gari ne ta duma bakinta ta ci. An kore ta kuma ba za ta ce shi ke na mutanen nan ba sa ƙauna ta, bari in koma gida ba, sai ta gida na gaba, next door. An jefe ta nan ma sai ta ƙara yin gaba har zuwa dai inda za ta ci. In ta gama ci kuma sai ta dawo gida. Tana da nata hankalin da tunanin, amma hankalinta bai wuce in ta gama ci ta dawo gida ba. Shikenan, ba zancen wai wannan akuya ta girma a sama mata miji a mata aure. A'a, tana girma duk wani namijin akuya ko tunkiya in ya same ta matarsa ce, kuma da ya gama da ita a daidai wannan lokacin, da zarar wani ya buƙace ta shi ma matarsa ce. Ita dabba tana da damar ta ji daɗi a duk lokacin da take so ta ji daɗi, amma kai ɗan adam ba haka ba ne. In dai kai musulmi ne, to akwai batun sanin Allah a kanka. Dole ka sani cewa Allah shi ya yi ka, ya samar da kai ta hanyar da ya kaddara ta nan ake samar da bayi. Kuma sa'an nan da ya samar da kai ɗin yana kallon ka, yana sane da kai, bai ƙyale ka ba. Saboda haka ya ɗora maka waɗansu takalifu, waɗansu aikace-aikace da nauye-nauye, ya aiko maka annabi, ya kuma ɗora wa annabin nauyin ya yi maka bayanin hanyoyin tsira. Shi kuma annabin ya yi bayanin duk wata hanya da sai an bi ta za a tsira, ya yi bayanin duk wata hanyar da idan aka bi ta za a halaka. Ya gama aikinsa, Allah ya ɗauke annabinsa, ya bar mu da malaman da suke faɗakar da mu, suke nuna mana hanyar annabin. To da haka wajibinmu ne mu san Allah mu kuma bauta masa. Shi yasa kullum nake cewa farkon abin da ya kamata ka fara koya wa yaranka sanin Allah. Farkon abin da ya kamata ka koya wa yaranka sanin Allah. Domin abin takaici sai ka ga yaro ya shekara 10 amma iyayensa ba su taɓa zaunar da shi sun gaya mai waye Allah ba. Muna tare da alaramma na gaba da wata yarinya shekarar ta 8 ko 9. Na ce mata, ke kin san Allah ne? Ta ce ta sani, a nan nan Sokoto. Na ce, to ina Allah yake? Ta ce yana lahira. Ba haka muka ba kuma? Wai Allah yana lahira. Muka yi dariya. Ina da yaro lokacin, yanzu ya girma ya zama babba. Lokacin bai kai shekara 3 ba, yana pre-nursery, kindergarten. Wata rana sai na yi tafiya kwana 2 bana nan, sai ya zama yaron gida ne yake kai su makaranta, kuma shi ke zuwa ya ɗauko su daga makaranta. To yaron gida ba da mota yake zuwa ba, sai dai ya je ya tari a daidaita sahu. Nan ya kuke cewa a daidaita sahu?
Agwagwa da buje.
Kai, agwagwa da buje. Idan alifin ma kuce a daidaita sahu irin namu na Kano. A daidaita sahu, to irin wannan sai ya taro. Wata kafin su zo inda za su samu a daidaita sahu sai sun yi taku, sai sun yi tafiya.
To ranar da na dawo, daga cikin ni'imar da ya gane shine ni tun daga ƙofar bene zan ɗauke su, sai na kai su har ƙofar makaranta, mu shiga har cikin aji tare da su, sannan in bar su in dawo. In na tashi kuma zan je in sake faki, in sake shiga har cikin makaranta, in kamo hannunsu, in zo ƙofar makaranta mu hau mota mu taho. To yaro ya fi son haka. To muna cikin tafiya sai yake tambaya ta, yake cewa, "Abi." Na ce, "Na'am." "Yau waye zai dawo da mu gida?" Ma'ana tunda na dawo ai bai kamata a ce yau yaron gida ne ya ɗauko su ba ko? Sai na ce, "Allah ne zai dawo da ku." Ta ya yi shiru, ya ta juya magana, sai ce, "Abi." Na ce na. Ya ce, "Allah yana da mota?" Tunda da shi yaron gida ne yake zuwa ya ɗauko su, ba shi da mota. Yanzu in ya ji ni nan zai ta tuna shi da mafi daɗewar abin da yake tunawa a zuciyarsa. Yanzu kuma an shekara 11 da yin wannan ɗin. Sai na ce masa, "A'a Hatim, ai shi Allah shi ne yake ba da motocin." Tun da na gaya masa Allah a wannan lokacin, har yanzu bai manta Allah ba. Da na fahimci to kan yaran nan ya taso i zama mushriki, ya kamata tun yanzu fara koya masa ya san waye Allah tukuna. Sai na tambayi yayansa, na ce, "Kai ka san Allah?" Ya ce, "Eh." "Waye Allah?" Ya masa bayani gwargwadon yadda ya sani. Na ce, "To bari ƙara koya muku ku san waye Allah. Da ku sanar da 'ya'yanku waye Allah, su taso su san Allah a gurin ku, kuma su saba da Allah a cikin zuciyarsu." Domin yanzu miyagun aƙidu sun shigo da suke raba tsakanin mutum da Allah. Wannan atheism ɗin, aƙidar da ake cewa ba Allah, kuma wallahi tana nan tana ƙara yaɗuwa, tana ƙara faɗi. Abin takaici, har ta shigo cikin 'ya'yanmu. Yanzu wai an wayi gari an samu Bahaushe wanda mahaifinsa musulmi, mahaifiyarsa musulmi. In aka ce abu tarihi yaushe suka karɓi musulunci, ba a sani ba. Kawai an taso an tarar da juna a musulmai ne a cikin ƙwaryar gari irin Kano. Wai yaro ya fito ya ce shi fa duk bai yadda akwai Allah ba, ƙarya ne. Labarin da ya karaɗe duniya. To ba Kano kaɗai ba, kwanaki da Voice of America suka yi documentary, suka yi wani ɗan fim akan masu irin wannan aƙidar. Wallahi in ka ga abin kana da imani sai ya tsorata ka. Ga sunan a makarantun bokon mu, wasu mata ne ma abin tausayi, an shigo musu ta nuna musu cewa kamar Allah bai wa mace adalci ba da ya yi ta a yanayin da ba za ta iya yin komai ba sai dai a yi mata. Ai asali ana farawa daga cewa namiji ya zalunci mace, a nuna mata cewa gaba ɗaya namiji ma ba wata halitta ce mai adalci ba. Daga baya kuma in aka bari mace ta tsani namiji, ta tsani aure, ta tsani zaman aure, sai kuma a nuna mata ai Allah ne ya sa ai haka. A hankali a hankali ana cire mata aƙidar Allah har a kai ta lokacin da ma za ta dinga ganin cewa kwata-kwata ma kamar ma maganar Allah da maganar lahira ma ba gaskiya ba ne. Wannan maganar da nake gaya muku, akwai sanda muna dawowa daga Nijar, mun je Difa, da ni da aboki na Amina Professor Mansur Isa Yalwa. Kawai muna tafiya sai na ga yayi shiru. To ban ce masa komai ba, sai can sai ya miƙo min waya, sai ya ce, "Duba message ɗin nan." Wallahi da na duba message ɗin, ban taɓa tunanin zan ga irin wannan message ɗin. Yarinya ce a lokacin tana law level 300, take masa godiyar cewa lecture da ya musu last ita ta sa ta dawo musulunci, kuma iyayenta gaba da bayan musulmai ne. Ta ce saboda gaskiya ita da farko tana ganin cewa Islam has never been just to women, musulunci bai yi wa mata adalci ba, women have been oppressed, women has been discriminated, haka dai irin wa'annan abubuwan na feminism. Ta ce to kuma tana ƙara samun confusion har ta kai ga level na depression na addini. Akwai abin da ake cewa religious depression. Ƙarshe ma dai har daga ba ta giving up ma, ta kaddar cewa kawai ta fita daga musulunci. To ƙarshe sai ta ce amma matsalar shine ita ba ta gane lacca da Hausa an ana yi, kuma fa uwarta Bahaushiya. Daga baya har uwarta ta mun gano wace ce uwarta, kuma uwarta ba taɓa sanin ta fita daga musulunci ba har ta dawo. Uwarta Bahaushiya, ubanta Bahaushe. Ta ce amma saboda boko, ita ana doguwar lacca ta addini da Hausa ba ta ganewa, amma ana da Turanci tana ganewa.
Ta ce to kuma ita hanyar ta kasa samun malamai masu magana da Turanci wanda za su yi convincing ɗinta, wanda za su yi addressing ɗin matsalar ta ma ta kasa samu. To amma a hankali da yake shiga aji yana gyara musu wasu nau'o'i na gurɓatattun fahimce-fahimce, Allah ya sa har ta gamsu ta gane cewa eh to lallai ashe ita ce bata fahimci waye Allah ba tukunna. Yanzu kuma ta dawo ta sake dawo musulunci. To idan ba mu koya wa 'ya'yanmu sanin waye Allah ba, a ina muke so mu ba su? Sannan ina so amfani da wannan damar in sanar da waɗanda suke da 'ya'ya kurame bebaye, waɗanda ba sa ji ba kuma sa magana, su ma yanzu suna cikin haɗari masu irin wannan larurar, saboda su suna da buƙata ta musamman. To curriculum ɗin da ake koyar da su shi kuma gaba ɗaya babu koyar da Allah da sanin waye Allah a ciki. Kuma iyayensu abin da suka iya kawai su yi magana da su, su fahimtar da su rayuwa, kuma su ma su fahimci me suke so. Amma gaba ɗaya iyayen ba a taɓa training ɗinsu akan yadda za su koya musu Ƙur'ani ko yadda za su koya musu sanin Allah da maganar tashin alkiyama ba. Da haka tunaninsu game da Allah, game da lahira, game da aljanna ba irin namu ba ne. Da Allah zai sa su fara magana, to da mun sha mamaki, wataƙila duk tunaninsu game da lahira ba irin namu ba ne. Shi yasa za ga yawanci disabled ɗin nan, irin waɗanda suke deaf and dumbs, ba sa ji ba sa magana, in ka kula ko rubutu za a yi musu ba su iya karanta Hausa ba, sai dai Turanci, saboda curriculum ɗin da Turanci ake karantar da su. Ai suna da sign language, ko in an yi kaza za a rubuta musu, to duk Turanci ne ba Hausa ba ne. To haka zalika kuma idan akwai addini ma, abin da ake karanta musu ba zai isa su zama cikakkun muminai ba. To yanzu kuma waɗannan masu aƙidar ba Allah ɗin suna mai da hankali akan irin waɗannan disabled ɗin, suna yin rubuce-rubuce da Turanci, su kuma suna iya karantawa su gamsu. Yasa wajibi ne mu tashi tsaye mu nemi hanyar da za mu dinga fahimtar da su su san waye Allah. To idan ka san waye Allah, ka kyautata imaninka da Allah, kasancewa Allah akwai shi, kuma a ko'ina ka shiga Allah yana kallon ka, kuma Allah ya saukar maka da wani tsari wanda baka isa ka guje wa Ubangiji ba. Damanka da hagunka akwai mala'iku, duk abin da za ka yi mala'ikun suna rubutawa. Ba wani abu da za ka yi wanda mala'iku za su ƙyale ba su rubuta ba. Ba sa mantuwa, kuma ba sa saba wa Allah, kuma ba sa jin tsoronka, kuma ba sa son ka wai su ce wai saboda suna ƙaunarka bari su ɗan ɗaga ƙafa. A'a, abin da Allah ya ce musu shi suke yi. Daga ranar da ka balaga, ba wani abu da za ka yi face sai Allah subhanahu wataala ya sa mala'ikun nan sun rubuta. Kuma wallahi ran alkiyama ba za ka wuce gaban Allah ba sai an maka tambaya, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Barzah al-Aslami, manzo Allah sama yake cewa ba wanda zai wuce sai an masa tambaya guda huɗu. Sai an tambaye ka rayuwarka gaba ɗaya daga balagarka har zuwa mutuwarka, me yaya kai? Kuma rayuwar nan za a tambaye ka ne seconds by second, second by second. Yanzu mun zo mun fara laccar nan tun 10 da minti 10 sha wani abu kaɗan. To zuwa yanzu 10:49, let's say 10:50. Kun ga abin da yake nuna mun yi minti kusan 30 da wani abu. Wurin wannan 30 minutes ɗin, kowane minti ɗaya sai ka yi accounting a kansa ranar alkiyama. Za a ce maka daga 10 to 12 na ranar Talata, 18 ga watan Ramadan 1446, where have you been? A ina kake? What have you been doing? Me ka yi a wannan lokacin? Me yasa ka yi? Sai ka yi accounting a gaban Allah. Yasa blank check aka baka, you can fill it, sai ka cike shi yadda kake so, ba ruwan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai an tambaye ka lokacin samartaka ka, youthful age ɗinka, lokacin da kake da ƙarfi, kake da idonka kana gani, kunnenka kana ji sosai, kana da taste, kana iya testing ɗin abubuwa, ƙwaƙwalwarka tana reading ɗin abubuwa sosai. Ka san akwai lokacin da da ka manyanta problem suna zuwa, sugar, mutum ya zama diabetic, hypertension, you are seriously hypertensive. Don haka yanzu akwai abubuwan da ba za ka iya yi ba. Yawanci in namiji ne kai, shikenan prostate, shikenan ba za ka iya minti kaza ba sai ka je bawali, za a iya maka uzuri ka kasa riƙe alwala. A'a, shikenan watakila jiki ya yi rauni, Yau rashin lafiya kaza, gobe rashin lafiya kaza. To kafin ka zama haka, ya kake yi? Haka ita ba mace, daga lokacin da take matashiya, lokacin da ba nauyin kowa a kanta, 'ya'ya ba su yi mata yawa ba, sannan kuma hidindimu ba su tarwatsa mata kai ba, ta fara tunanin abubuwa biyu. Me kai, yaya kai amfani da wannan lokacin da kake da shi? Have you made a good use of wannan youthful age din? Did you do it? Sai Allah ya tambaye ka, kuma Allah fa za ka ba wa amsa fa, ba wani tsakaninka da Allah. Sannan kuma za a zo a tambaye ka kuɗin da ka samu a duniya tun daga ranar da ka balaga, naira 1 in ta shigo maka, sai kai wa Allah bayanin, sai ka ba da report ya aka yi ta shigo, kasuwanci aka yi aka samu, kyauta aka baka, gadar su ka yi, tsinta ka yi, sata ka yi, damfara ka yi, ha'inci ka yi, dole ka yi accounting for wannan. To kuma ba tsaya a nan ba, ya kai ka kashe? Idan nema kai ma da wahala, to yadda kai spending ɗinsu shi ma sai ka yi wa Allah bayani. Sai ka yi wa Allah bayanin yadda ka kashe wannan kuɗin, min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Sannan wannan karatun da muke baku da duk wani ilimi da kuka samu, sai Allah ya tambaye ku da kuka ji kun yi aiki da shi. Wannan shine abin da ya fi zama wajibi a gare ka, ka san Allah, ka san me Allah yake buƙata, sannan ka zo ka san addinin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. To dole ka san manzon Allah sallallahu alaihi, ka san matsayinsa da darajarsa da kuma haɗarin saba masa. Sannan kuma ka san ya zo maka da saƙonnin da su kaɗai ne za su sa ka tsira. Wajibi ne ka yi sallolinka guda biyar. Kuma Allah cikin ikonsa sai ya ƙaddara cewa idan kai aikin alheri shi ma ana rubuta, kuma an gaya maka ladan kama tun kafin ka tafi ga Allah. Idan kai kuskure kuma aka buɗe maka ƙofar ka tuba, idan ka tuba kuma Allah zai gafarta maka tun a duniya, don kar ka koma zuwa gare shi da alhakin da baka san yadda za a yi a wanke maka ba. Manzala sallallahu alaihi yake cewa salloli guda biyar ɗin nan da za ka yi, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, iya su kaɗai waɗannan guda biyar ɗin. Idan ka yi asuba, to za a jira zuwa azhar. Yanzu sallar asuba muktarinta yana shiga kamar a agogon Sokoto a yau, muktarin asuba ya shiga ƙarfe 5:30 da minti 4. To muktarin azhar kuma zai shiga 12:47. To kaga 5:30 da minti 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, awa 6, awa 7 ba kaɗan ne tsakanin azahar da asuba ko? To a wannan awa 7 ba kaɗan ɗin, idan aka ƙirga abubuwan da kai a cikinsu akwai saɓon Allah, a cikinsu akwai yi wa Allah biyayya. Amma idan dai kai sallar asuba lafiya lau, ka zo kai azahar lafiya lau, wannan interval ɗin duk abin da ka aikata na laifi Allah zai ce a yafe maka shi saboda kayi asuba kayi azahar, wannan bonus. Amma da sharaɗi ɗaya, idan baka aikata ayyukan shiga wuta ba, manya-manyan zunubai, mutum misali bai yi sata ba, bai yi zina ba, bai yi shirka ba, bai yi kisan kai ba, bai ci riba ba, bai ci dukiyar marayu ba, bai yi wa wasu ƙazafi ba, wayannan manya-manyan zunuba in dai baka yi su ba, to 'yan abubuwan da ka 'yan feti-feti kusakurai haka, sai a ce to a yi wiping ɗinsu automatically, saboda in dai ka yi su in between asuba da azahar. To sai kuma a fara counting, yanzu ka yi azahar, ka yi investing kenan, yaushe za ka ɗauka? Sai la'asar. La'asar na yi, tsakanin azahar da la'asar, muktarin la'asar yana shiga ƙarfe 4 da minti 6 yau a agogon Sokoto. To kaga 12:47, ɗaya, biyu, uku, huɗu, zai zama awa 3 da wani abu ne tsakanin azahar da la'asar. Duk laifin da ka yi tsakanin nan, in dai ka nisanci wa'ancan manyan laifuka, za a goge maka su. A haka har a kai sallar isha. Wani mutum ya zo wajen Annabi sama, kamar yadda ke cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya garzayo da gudu ya ce ya Rasulullahi, na halaka, na shiga cikin matsala, na shiga cikin tashin hankali. Wallahi wata mata na tare, duk abin da namiji yake yi da mace sai da na yi da ita, shigarta ne kawai ban ba. Sai maza Allah ya masa shiru, bai ce masa komai ba. Bawan Allah nan yayi shiru abin tausayi, sai ya tashi ya koma gefe ya zauna yana ta tunanin saban da ya. Har sahabbai suna cewa amma dai mutumin nan bai kyauta ba, ya je ya abinsa a cikin sirri kuma izo ya tona wa kansa asiri ya jawo wa kansa, ai da ya yi shiru. Wasu ka ce a ai maza su ma bai ji maganar da ya faɗa ba ne. Ana zaune sai la'asar ta yi, aka tashi aka yi sallar la'asar. Ana idan da sallar la'asar sai maza su ma ce ina wannan mutumin na ɗazu ne ya zo magana? Ya ce gani ya Rasulallah. Sai ya ce Allah ya yafe maka, da kai muka yi sallah a nan. Ya ce to Allah ya yafe maka. Sai maza Allah ya karanta ayar da Allah ya saukar masa a cikin suratul Hud, wa aqimis salata.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah tarafayin nahari, salloli biyun nan da ake yi lokacin yini, azhar da al'asar kenan, wa zulafan min al-layl, da kuma salloli uku da ake yi lokacin duhu, da magariba da isha da asuba. Kai waɗannan kyawawan ayyuka ne. Innal hasanati, su kuma kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'ati, suna tafiyar da, suna goge maka munanan ayyuka. Haka ya zo a cikin hadisin Abu Mas'ud al-Badri al-Ansari, Allah ya kare da a gare shi, manzo ya yake cewa wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Idan ka san kana aikata munanan ayyuka, to ka tashi ka aikata kyawawa, sai kyawawan ayyukan su goge maka munanan ayyuka. To shikenan kaga an baka dama kai maza maza tun kana duniya kai ayyukan da za su hana ka zama a cikin garayin alkiyama, domin in ka je wa Allah da laifi wallahi ka shiga uku, ka lalace, ka bari ka lalace tun daga lokacin mutuwarka. Yasa manzo Allah sun ke cewa wanda duk yawa yi gari kafin dare sai ce subhanallahi wa bihamdihi su 100, subhanallahi wa bihamdihi, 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 kamar mai ta haka so 100, to za a goge masa zunubansa ga baki ɗaya ko da sun kai sun taɓa sama. Saboda so ake yi ka gode wa Allah, ka yadda da Allah, kar ka tafi wajen Allah da laifi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce ba Allah ba zai azabtar da ku ba in dai kuka gode masa kuma kuka yi imani. Dole shi Allah godadden sarki ne dama, ba wai sai kun gode masa sannan zai samu matsayinsa ba, dama shi da matsayinsa, godiyar ku za ta amfana. So saboda haka idan kai ƙoƙari ka tsare waɗannan haƙoƙin da Allah ya ɗora maka, sannan kuma sai ka yi ƙoƙari ka ƙara da waɗansu abubuwa da Allah yake so. Daga cikin nauyin da Allah ya ɗora mana akwai azumi. Idan ka kiyaye azuminka, baka yi abin da Allah maɗaukacin sarki ya hana ba a lokacin azumi, kai azumin kamar yadda Allah ya umarce ka, ka kiyaye harshenka, ka kiyaye idonka, ka kiyaye kunnenka, baka cutar da kowa ba. Bayan ka samu ladan azumin kuma sai Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka darajar ka, sai azumin ya zama azumin da kai bana tun da kayi na bara, to duka ayyukan da kai tsakanin wata 12 nan tun daga Ramadanan nan zuwa wancan Ramadan ɗin da ya wuce, sai a ce to albarkacin wannan azumin a goge maka zunubanka. Can kuma gashi kana ayyukan da suke ƙara haɓaka ma'auninka na aiki. To shi yasa idan ka zo mutuwa sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya turo mala'iku sai su yi wa ranka bishara. A lokacin kai kunnenka ya daina ji, saboda cells ɗin da aka halittan maka tun kana cikin mahaifiyarka kafin ka zama ɗan adam irin haka, Cells ɗin da su suke kai maka, suke kai wa sensor na kunnenka ji, sun tsaya cak, sun daina aiki, kunnen ya daina ji. To amma ran za a yi magana da shi, Ubangiji sai ce: ya ayyatu nafs.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Sai a zo a ce: ya ayyatuhan nafsu, ya kai wannan rai, ranka kenan fa, almutma'inna, ran da yake nutsatse saboda sanda yake duniya ya tsaya ya bauta wa Allah, ya yi abubuwan da suka wajaba, ya ƙara da abubuwan da suka kamata. Ya ce: irji'i ila rabbiki, kai wannan ran tafi wajen ubangijinka, radiyatan, kana mai yarda da dukkan abin da Allah ya baka, mardiya, kuma Allah ma ya yarda da. Fadkhuli fi ibadi, sai a ce da ran: shiga cikin bayina annabawa da manzanni da shahidai da bayan Allah na gari, wadkhuli jannati, shiga cikin aljanna. Allah ya sa mu a cikin wanda Allah zai sa aljanna.
آمين.
To amma idan ka bijire, ka fifita rayuwar duniya, to wutar jahannama ita ce makomarka. Kuma tun daga lokacin mutuwa mutum zai fara ɗanɗana kuɗarsa. Sannan kuma mutuwa ita ce tashar farko ta shiga bala'i. Bayan ya shiga bala'in mutuwa, zai shiga bala'in kwanciyar kabari. Bayan ya bar bala'in kwanciyar kabari, a cikin kabarin zai dinga sha'awar ina ma dai a dawo da shi ya sake mutuwa, ya fi masa sauƙi. In an tashi an tsaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama, mutumin da idan mutum ya tashi iga halin da ake ciki, zai dinga cewa ina ma dai a mayar da mu cikin kabarin namu, kwanciyar kabarin tafi. Daga nan za a zo batun auna ayyuka, a lokacin ido zai rena fata. Za a zo batun ba da littafi, a nan ido zai rena fata. Za a zo batun kisasi, duk wanda ka cuta sai an ɗauki ladanka an bashi, in ladan suka ƙare a ɗau zunubinsa a ɗora maka. Sannan za a zo kuma batun a wato huce sira'i, wanda nan ne inda ya fi ko ina tashin hankali. Sannan da ƙarshe kuma idan mutum ya yi abin da ya cancanci shiga wata, kuma a shigar da shi. Amma idan ka takura wa zuciyarka, ka bi Allah, idan ke mace ce kin bi Allah, kin bi iyayenki, bayan an miki aure kin bi mijinki, kin yarda cewa mijinki shine shugabanki, shine sama da ke. Idan ya zalunce ki, ba ke saba ba, Allah ya saba wa ke, ko ba a ce miki ki zalunce shi ba, ba a ce miki ki yi faɗa wajen karɓar haƙƙinki ba. Abin da aka ce shine ki nemi haƙƙinki ta hanyar da shari'a ta gwada miki, wanda kullum malamai suke haska muku, suke nuna muku. Idan kika yadda da wannan, kika yadda cewa shari'a ce ta nuna miki wannan tsarin, kika gamsu da haka, kika karɓa hannu biyu, to sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya tausaya miki. Da zarar kin zo mutuwa, sai a buɗe miki ƙofofin aljanna guda takwas, a ce zaɓi wacce kike so ki shiga.
Allah ya ci shi.
Amma idan kika ce za ki bi Allah kaɗai, kuma za ki wulaƙanta mijinki, ki tozarta shi, kina ganin cewa da ke da mijinki dukkan ku ɗaya, ai magana ce ta ai so na yake yi auren, ai aure ba dole, ba wanda ya isa ya taka ni sai na taka shi. Yanzu ka daka ta namiji sai ya sa maka depression, sai ka mutu da sai abin da kike so shi za a yi, to fa zai iya zama sanadiyar shiga ki wuta. An karɓo daga Hussein ibn Mihsan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata gwaggwansa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi sallama. Da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi sallama, wata buƙata ta kata, da ta tashi za ta tafi, sai manzo Allah ce mata: a zatu zaujin anti, kina da miji ne? Sai ta ce: ina da miji ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce: ya kike da tsakaninki da shi? Ta ce: ya Rasulullah, ina yi masa iya bakin ƙoƙari na, ba na gazawa, ba na ƙasa a gwiwa. Sai manzo Allah ce: unguri kaifa takunina la, ki dai sake duba yadda zaki kasance tare da mijinki, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin shine sanadiyar shigarki aljanna in kika bi shi, kuma shine sanadiyar shigarki wuta in kika saba masa. To haka ya ku iyaye, ku dinga koya wa 'ya'yanku yadda za su zama mata nagari, su yi wa mazajen su biyayya. Idan miji ya fanɗare, ya iya tsaye da haƙƙin Allah akan matarsa, Wannan kuma Ubangiji ne zai kama shi, ba mace ce za ta sa shi a kotun duniya. Sannan kuma idan cin zarafin da munanawar suka kai jallin cutarwa, to akwai hanyoyin da shari'a ta tanada wanda ta nan ne ake kiran mutum to order. Idan kuma ya ƙi, akwai solution da Allah subhanahu wata'ala ya samar mana a cikin wannan shari'a, ba a takura mana ba. To ƴan uwa, kamar yadda na faɗa, dama ba a bani topic ba, kuma idan lacca ba a baka topic ba, bai kamata a baka lokaci a ce ka tsaya ba, ya kamata a ƙyale ka kai lacca. To amma tun da za ka nuna mun aka ce mun za mu tsaya ƙarfe 11:15 saboda akwai tambayoyi. To wannan ɗin an faɗa ne saboda maslahar a yi tambayoyin. Zan dakata a nan in yi mana addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu zama bayansa na gari. Wani azumi da yake bakin mu, Allah ya karɓa. Muna roƙon kuma Allah ya ba mu ikon sauke dukkan wani nauyi da Allah ya ɗora mana a wannan lokaci, kuma Allah ya sa muna cikin bayinsa waɗanda yadda muka haɗu a nan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a aljanna, sai ku ganni sai ku ce kai, kaga wannan bawan Allah ne da ya zo ya mana lacca da shi da wannan alaramman, ga wannan ma har na gane shi. Mu ma mu gan ku mu gane ku, domin muka ga juna a aljanna za mu gane junanmu, da ku da iyayenku da mazajen ku, ma da mu da iyayenmu da iyalanmu baki ɗaya. Allah maɗaukacin sarki ya tara mu a aljanna, ya kuma ni'imtar da mu a duniya, ya yi mana dukkan halayen da muke ciki. Mazajen ku da suke kan filin daga da fama da abin da ya shafi tsaro, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba su sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe musu hanyoyin gudanar da ayyukansu. Allah ya ba su hikima da ƙarfi da ƙoƙarin kare amana ta rayukan mutane da kuma tsaronsu. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu zama bayan Allah masu da'a da biyayya, masu kawo ci gaba. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah al-azima li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A haɗa mai da wanga mai tambaya da wancan tambayar tana ta
Amma da za a ba mu tambayar mu dinga karantawa zai fi sauƙi, saboda za mu fi ganewa kuma za mu fi taƙaitawa.
To, masha Allahu, barakallah, Allah ya albarkaci rayuwa. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, babban malami da ke nan Sokoto ga hidimar gabatar da tafsiri.
Daraktan samina na
Daraktan samina na ƙasa ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya, shine ke gudanar tafsiri a harabar Savannah Bank bayan la'asar, bayan isha'i kuma Angoro Goron da Bawul. Allah albarkaci rayuwa. Ga malam kuma ya kawo ziyara a wannan bariki na rundunar sojojin sama da ke birnin Sokoto, 119 Battalion. Allah albarkaci rayuwa. A kun ji malam ya faɗi ɗan uwa da ya fara zama a nan, ashe abokanai ake, yanzu kuma ana Kano. Insha Allah Dr. Abakar, Dr. Sunusi Abakar zai muna taliki ga abin da malam ya ambata, sannan kuma Malam Ibrahim Awal zai yi godiya, sai mu juya mu tafi. To ban san malam na buƙatar tambayoyin kai tsaye ba, da ni har na yi nazarin su in karanta ma malam ya ba da ansa, amma dai akwai buƙatar addu'a ga iyaye da kuma kamar dai duk abin da aka ce na addu'a ka faɗe shi. A sai dai ɗiyanmu mata sun ce a sa su cikin addu'a, Allah ba su mazajen aure. A ina wannan tana cewa sallah mai raka'a biyu, ko da ta zo sallah raka'a ta ƙarshe, to da ta tashi ciko sai ta karanta Fatiha kawai, bata aza sura ba, kamar sallah asuba kenan. To yanzu menene za ta yi a inda raka'a da ake aza sura da aka cika, maimakon aza sura sai ba aza sura ba, aka karanta Fatiha aka yi ruku'i?
Idan dai mantawa ta yi bata sani ba, babu komai, kamar da mai Ahalari ya faɗa a cikin babu sahawi. Abin da zai bata mata sallah idan da gangan ta yi hakan, ta mai da sallar haka. Abin da yake janyowa a canja sallah bayan an gama an tafi shine idan aka bar wani rukuni daga cikin rukunan sallah. Idan kuma aka bar sunna daga cikin sunnonin sallah sai aka tuna a kusa, to za a yi sujada ƙabaliya ko ba'adiyya. Amma idan ya zama sai da aka tafi can kuma daga baya aka tuna cewa ga abin da aka yi, shikenan, Allah ya da Ubangiji subhanahu ta'ala ya karɓi wannan ibada. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am.
To wannan kuma na cewa kamar mutum ya samu kansa wani halin da kamar an yi masa sihiri a na rashin lahiya ne ko makamancin haka, to ya halatta ya nemi taimako ga yadda za a warware wannan sihiri da aka yi masa?
Ai in dai yana so ya ci gaba da rayuwa ma ya wajaba ne, ba wai ya halatta ba. Sai dai wani irin taimako? Shi taimakon warware sihiri ta hanyar halal, domin sihiri abu ne da shari'a ta tabbatar da cewa ana iya wa mutum sihiri, kuma shari'a ta tabbatar da ana iya warware sihiri. Ana amfani da ayoyi na Alkur'ani mai girma da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma masana harkar suna ba da shawarwari a bisa wasu abubuwa da malamai masana suka gano cewa abu kaza aka hada da shi cikin magunguna irin su zaitun, su za'afaran, su habbatu sauda, sukan zama sanadiyar warware sihiri. Wani abun kuma a sihirin ne an hada da aljanu, su kuma aljanun akwai wasu abubuwa da yau da gobe ta tabbatar da cewa sukan kura aljanun, ko misali alƙusɗul bahari kamar alƙusɗul hindi, ko kuma wasu abubuwa da ire-iren wa'annan da masana magani suna faɗa. To sai a lura da kyau, akwai masana magani, akwai kuma waɗanda su addu'a suke kawai ruƙuya, akwai kuma wanda Allah ya haɗa musu biyun gaba ɗaya. Baya ba daidai ba ne ga mutumin da kawai addu'a zai ruƙuya, ba shi da masaniya akan magani, ya shiga cikin harkar ba da magani. Ita harkar ba da magani profession ne, wata sana'a ce da kuma hikima ce da Allah yake ba waɗanda ya ga dama, ba wai kuma dan Allah ya ba su sun fi kowa ba. Dan manzo Allah sallama in harkar magani ta tashi yana kirawo masu magani, masana magani. Shi kuma abin da ya shafi addu'a ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama iya wannan. Kuma Allah yakan sanar da shi, kuma tun da shi ma ya zauna a Makka kuma ya zo ya zauna a Madina, yau da gobe shi ma manzo Allah sallallahu alaihi yakan san maganin abu kaza yana maganin kaza. Amma duk abin da ya tabbata manzo Allah sama yayi, to zaka iya yin sa a matsayin sunna, sai dai idan bincike na ilimi ya nuna cewa wannan abin ya dace da experience ne, domin yanayin halittar ɗan adam da Allah ya yi, saboda hikima ta Ubangiji da adalcinsa, tana dacewa da yanayin environment ɗinsa. Akwai abin da watakila zai iya magani a China, amma idan dai ba an gwada ba, idan aka tafi America ba zai magani a America ba, saboda yanayin abincin America daban, yanayin climate ɗin America daban, yanayin ɗabi'ar mutanen America daban watakila. Amma idan aka experimenting, aka gwada, aka ga cewa wannan maganin is universal, ko kuma manzon Allah sama ya faɗa kamar zuma tabbas tana magani. To amma dan an ce tana magani ba wai an nuna duk wanda yake da matsala in ya sha ta sai ya warke ba. Wataƙila akwai wani certain prescription da ya kamata a yi amfani da shi, akwai kuma wani abu da ya kamata a alaka da shi. Kamar misali in mutum yana da yanayi kaza, kamar mai ciwon shuga, to ga yanayin yadda za a yi amfani da ita ko ba za a yi amfani da ita ba. Sai a kula sosai. Ana warware sihiri ta hanyar addu'o'i na ruƙuya, kuma ta yiwu ya zamanto idan an ƙulla sihirin ya samar da wata cuta a jiki ko al'amuran mutum, to sai an yi amfani da wani abu an kawar da wannan cutar. Kamar misali wanda aka yi masa sihiri sai aka hana shi haihuwa. To da aka hana shi haihuwa, ƙarshe ashe abin da ya faru shine a wato inda ake producing ɗin ƙwayoyin haihuwar, semens ɗin, a chromosomes ɗin, inda ake manufacturing chromosomes ɗin ne aka samu disorder sakamakon wannan sihirin. Wannan disorder ɗin kuma ba zai yiwu ba. Misali an yi discording ɗin wata jijiya, an kulla wata jijiya ko an gotar da ita, to kuma a likitance sai an yi amfani da magani iri kaza sannan jijiyar ta dawo daidai. In na ce a likitance ba ina nufin dole a modern medicine ba, a ta yi zanto sai an yi amfani da ganye kaza ko sassaƙe kaza ko tablet kaza ko allura kaza. To in dai aka gano haka, su masana suka aka je aka yi scanning aka duba, ko kuma aka yi amfani da experience aka gane, to sai a nemo wannan maganin shi ma sai ya zama an karya sihirin da addu'a, kuma an yi maganin cutar da sihirin ya samar da magani. A kula da kyau sosai. Wasu suna sukar ruƙiya. Ruƙiya akwai ta, amma akwai da yawa daga cikin masu ruƙiya da suka mai da abin ya zama neman kuɗi da damfara.
To dan wasu sun shigo sun mayar da abu ya zama kaza, baya nuna cewa wai abin ya tashi daga gaskiya ya koma ƙarya. Har yanzu kuma ana samun na Allah waɗanda suke yi tsakaninsu da Allah. Akwai kuma waɗanda ba ruƙiya suke ba, magani suke bayarwa, kuma sun iya, sun ƙware. Maganar ruƙiya sai ce aje a samu malamai, amma mu abin da muka sani ɗaya, wannan rashin lafiya kaza ce, kuma ga yadda ake warkar da ita. To waɗannan su ma akwai waɗanda sun ƙware ɗin, sun san rashin lafiya, sun san maganin rashin lafiya ta hanyar abinci, wasu sun sani ta hanyar sassaƙe ko da garin magani ko da wani training ko wani abu makamancin haka. Yanzu in ka je ga yadda China suke yi saboda ci gaban da suka yi, herbal abin nan medicine ɗinsu kusa yanzu ya haɗe da modern medicine, ba za ka taɓa ma bambancewa ba. Kuma akwai wani abu da za su yi maka na massage ne ko kuma na wani abu ne, za su ce maka ka yi kaza, ka karkatar da kanka ko kai kaza, kuma sai ga ya warkar da kai daga wani abu. Ba ƙaho aka yi ba, ba allura ba, baka sha tablet ba. Kuma za su iya baka maganin gargajiyan ka gama ya zama na zamani. An yi wani lokaci, lokacin ina almajirci a Makka 2011, ina postgraduate, sai na kamu da wani irin ciwon haƙori na tashin hankali. Wannan da ina canfi sai in ce aljanu ne. To ƙarshe na je asibiti, aka kwantar da ni za a cire min, aka yi min Xylocaine allura, aka yi min farko guda ɗaya, aka min guda biyu. Ya kamata bakin na ya kumbura in ji na daina jin komai, amma ana ɗauko wa'annan ƙarafunan, sensin ɗin ƙarafunan haƙori na na ji kamar an ɗiga min dalma. Na riƙe hannun likitan, suka zo su biyu, sai suka ga kamar abin like a phony. Suka ce to a ƙara ɗaya, aka ƙara min wannan allurar. Suka ƙara bani lokaci, suna ɗauko, suna ma hirarsa, sun taho kawai. Shi namijin ya ɗauko, yana zuwa yana riƙe hannuna, ya ga na riƙe hannunsa, na ce ina, ba za a taɓa min haƙori da ƙarafunan nan. Sai da aka yi min guda huɗu. Ya ce shi gaskiya a tarihinsa bai taɓa mutum irin wannan allurar da yawa haka haƙorinsa bai ka. Ya ce kuma kawai sai ya ce ana iya shege ne kawai, da haka dole sai an mun. To Balarabe ne ɗan Misira, haka ya zo ya sa aka riƙe min hannu, yana saka ƙarfen da ya haɗu da haƙorina, da na yi ihu sai da ya tausaya min. Kuma gashi ya fara danna haƙorin, an fara ji min ciwo, don haka dole haka suka haƙura, suka ce bari su bani pain reliever, mai yiwuwa sai an yi aiki a ga yadda za a yi a cire haƙorin. Ina komawa, to akwai wani aboki na, shi ma almajiri ne, ɗan China ne. Sai ya ga bai ganna a aji ba, sai ya leƙo ɗaki na, sai ya ce me ya faru? Sai ya ga bana magana, na ce masa ai ga abin da ya faru. Sai ya ce ah, ai yana da magani, akwai wani magani, ina shan maganin gargajiya. Na ce eh, ina shan maganin gargajiya. Kawai sai je ebo min wasu ƴan ƙananan ƙwayoyi, ba su kai girman Priton ba, irin maganin alaji ɗin nan, ƴan mutsi mutsi. Sai na ce a ka ce maganin gargajiya? Ya ce ai na gargajiya ne wannan, ba wai maganin asibiti ba ne. Ya ce gashi nan ka sha ɗaya. Zugin da nake ji ina sha ko awa ɗaya ban ba, gaba ɗaya na ji ba na jin komai. Kai na dama ina tauna da haƙorin, ya tsai da jinin, ya tsai da komai. Sai na ce da Allah ya ƙara taimaka min ya bani. Sai sake ebo min, ya ce ai da alhazansu za su tafi ne. Sai ya karɓi ragowar magungunan su, ya ce yana da su na gargajiya. Na ce yanzu wannan maganin gargajiya ne? Ce ai su gargajiyarsu yanzu har ta koma haka.
Zamani.
Sun zamanantar da ita. To akwai abin da za su yi maka, mu a nan sai a ce sihiri ne, amma ba sihiri ba ne. Akwai macen da watakila tsabagen depression ne. Depression yana sawa a yi irin abin da ake in an wa mutum sihiri ko an wa mutum aljanna. Za a iya maka depression zai iya samun mutum yana tafiya kawai ji ana kiran sunansa, wance, sai ka ga ka ga ba kowa, wance, sai ga mace kawai tana waige-waige, she's depressed, kuma zai wuya zama sihirin ne.
Wannan depression da Hausa.
Depression shine ciwon damuwa. Watakila ta sa wani abu a ranta ne, ko kuma an mata wani abu ne take ganin ba a kyautata mata ba, ko kuma daga sai an cutar da ita din. Wani lokacin desperation, irin ɗebe tsammani, mutum ne ya yi abu ya kasa cin nasara, ya yi abu ya kasa cin nasara, ya yi abu, sai abin ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, sai ya hau wasi, sai ya dinga hallucination. Wata ran sai ya dinga ganin kamar abubuwa yake, har gane gane mutum yana iya yi, sai ya ga kamar mutum ya gani a bayansa. Wata ran sai ya ga duk sanda ka zo kwanciya bacci ga wani nan ya zauna a kusa da kai, kuma kai a haƙiƙanin abin da zuciyarka take gaya maka wannan kake gani, kuma ba kowa ba ne. To wannan da an yi ruƙiya, da an yi karatu, kuma idan aka bi hanyoyin da an ka je psychiatric, In suka je suka duba history ɗinka, za su iya baka shawara. Amma duk da haka a rabu da addu'a. Ita ruqiya ba a overdosing ɗinta. Ita ruqiya da addu'a, in za ka yi ta so miliyan ma, sai dai ka ƙara samun alkhairi, amma ba za a ce wai ka yi ta maka yawa ba, in dai ta sunna ce. Amma kuma kada a dinga ignoring ɗin kuma reality. In an aga mutum alama dan akwai wani abu da yake damun sa, to ya kamata a nemi magani. Dan ba ku misali, akwai lokacin da ina gida kawai sai wata ƙanwata ta zo, ana wani event a gidanmu ko wani abu. Tunda ta zo bata kula kowa ba, kuma mu taɓa saninta da wata matsala ba tunda muke a duniya. To daga gidan mijinta ta zo, sai ta zo akai akai ta magana, shiru shiru, ga ta tana da haƙuri, ba ta taɓa yin wani abu da zai tada hankalin mutane. Kuma daga baya sai ta zo tana ta kuka. Can daga baya sai aka kira da aka ce in zo, gashi wai ta tada aljanu. To da can mun yi ruƙiya lokacin ina ya sayyadi, na yi ruƙiya sosai 1996, 97 har zuwa 2002, kafin nan na yi ritaya. Haka in dai ba ni sai dai in yi wa kaina ruƙiya yanzu, ko kuma in ya zama dole ba yadda na yi, ban ma iya ba yanzu irin yadda da ake yi. To sai aka ce to ai na ce a'a, ku dakata, ko sha mun ita a mota. Sai muka tafi asibiti. Na maza na yi psychiatric, na ce tukunna yanzu bari mu fara wannan ita ruqiya, ko yanzu a hanya zan iya mata addu'a, amma tukunna bari a fara zuwa psychiatric. Ƙarshe da aka yi ta duba, aka yi ta duba, ashe wani abu aka yi mata a can gidan mijin nata, shine kosin wannan yanayin ya zama ya haɗu ya haɗu, kuma tana ta danna abubuwa a zuciyarta. Ƙarshe sai abin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Akwai wacce aka kawo min, aure ne za ta yi, mijinta ya rasu. Ƙarshe sai zo ta dinga gane-gane, sai ake cewa wai kishiyar da za ta shiga gidanta ce kila ta sa mata hannu. Ƙarshe da na ɗauke ta na kai ta wajen likita ƙwaƙwalwa, da ya bi tarihin rasuwar mijin nata, ƙarshe sai ya gano ashe sanda mijin ya rasu, ya yi haɗari ya rasu, hana ta kuka akai. Da ta fara kuka a ce ki dogara ga Allah, ki yi haƙuri. Sai take masking ɗin damuwa, take haɗiye damuwar, take taɗiya, sai damuwar ta dinga taruwa, ta dinga taruwa. To kuma tun da mijin ya rasu bata taɓa shiga ɗakinsa ba, a kulle ɗakin yake ruf, ba ma a yin hanyar ɗakin. To shi fa bai san ta ba, bai san kawai tarihi ya tambaya, ya dinga fito da abubuwa, ana ce masa eh haka ne, haka ne. To ni sai taksin ɗina da cewa to in yi kaza, in yi kaza. Wallahi da na ɗauke ta muka je za a shiga ɗakin mijin, da ta yi wani ihu, to ƙarshen sanadiyar fitar wannan rashin lafiya kenan. Abin yadda ka san abin al'ajabi, ba wani sihiri. Ɗan adam akwai abubuwan da suke iya zuwa su sa shi ya fita yanayinsa, amma akwai sihirin na gaske. Kawai dai in abu ya faru, kar a yi sake da zuwa wajen likitan ƙwaƙwalwa, kuma kar a yi sake da samun malamai masana Allah masu ruƙiya. Ba wata ruƙiya da aka ce in kai maganin asibiti ba za ta ci ba. Wanda duk ya faɗa maka haka to damfara ce, sai ka ce wani ciwon jeji. A kula da kyau sosai, Allah ya sa mu dace.
To alaga ta malam, tambaya ta ƙarshe, kusan do takardun addu'o'i ne dai, bukatun duniya da lahira, da kuma Allah ba da zamantakewa miji da mata kyakkyawa, da kuma buƙatar mazajen aure. Tambaya ta ƙarshe shine macen da ke ɗauke da azumi cikin bacci sai ta yi mafalkin mu'amala da namiji, to yaya lamarinta?
Ba wani abu, in dai mafarki ne. Shi mafarki ai ba bisa ikon ɗan adam ba ne, kaddara ce take sa mutum ya mafarki. Kawai sai ta tashi ta yi wanka ta ci gaba da azuminta. Ko namiji ko mace, duk wanda ya mafarkin mu'amala ta aure, ko da da azumi a bakinsa, wannan ko da wani abu ya fita a jikinsa baya karya masa azumi. Wallahu a'lam.
To, masha Allah, barakallah. A nan za mu takaita. Muna gayyata Dr. Sunusi Abakar jagora a nan ya gabatar da taliki, sannan Malam Ibrahim Awal zai gabatar da jawabin godiya, sai Allah mai ruhe muna da abin da ya sauka na rabbana rabbana cikin Alkur'ani. Na Dr. Sunusi Abakar, sai ka dawo a dawo. Dawo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya da wannan wa'azi da mallan ya gabatar mana. Muna roƙon kamar da Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a aljanna. Da mallan ya zo ya yi tambaya cewa me zai kamata ya sai ce ya kamata ya yi wa'azi a shamil. Wato abin da ashamil da larabci ya haɗo ya taɓo ko ina.
Babu abin da Mallam bai taba ba, babu inda Mallam bai taba ba. Jan hankali da zai maka mu shine akan wa'azin da ya fara mana na mutuwa. Mu kasance masu tuna mutuwa, ba da ayi mutuwa mun tashi shikenan mun manta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, ya ƙara nuna mana cewa kowane ɗaya daga cikin mu zai mutu, amma mu kasance masu tuna bai rushe jin daɗi. Bala ya mana bayani da yawa, bai kuɗi ko da aka bincika yana cikin kabari, iyalinsa sun gasar dai da sauransu. Yana da kyau musamman mu mata da aka yi bawa azuka ko shi da ayi wa'azi ya zo ta tashi kayan ta kai gida ta walwale wa'azinta ko ƙarya ne. Mu yi ƙoƙari mu umfana da nasihar da balla ya muna, mu kasance masu tuna mutuwa. Idan ni je zai ma miji na wani abu, in tuna faɗa zu balla ya bai wa'azi, ya nuna min cewa akwai kabari, kuma kabarin nan zai matse ni, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ɗaya daga cikin da za a sa cikin kabari face kabari sai ya matse shi. Wata da aka risa mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a makabarta, aka sanya shi a cikin kabari, sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hawaye. Sai aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku da za a sanya a cikin kabari face kabarin ne ya matse sa. Idan ya matse shi, aikin sa shi ne zai walwale shi. Saboda haka kira da wallahi mana a kira da zai na ƙarshe da cewa mu kasance masu bin mazajen mu da'a. Kada mu wace cikin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da mu cewa idan mace ta sallaci salloli guda biyar, ta yi azumi watan Ramadana, ta yi mijinta da'a, ba abin da zai hana mata shiga aljanna sai bi mutuwa. Ko ja hankalin ina ba ta lura cewa kada masu nuna mana cewa a miji na ya cuta min, a ba hana cuta da bake mishi magana. Akwai a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah wani suke ya faɗa cewa wa in hiftum shiqaqa bainahuma fab'asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli. Ya abi ya kai ya kawo, sai a je a kiro kawonki, shi ko a kiro kawonsa ko wani nasa, a zauna a yi sulhu, wa sulhu khair. Abin da aka yi su a yi sulhu. Saboda haka mu kasance ba su maza ma mazajen ba da'a ta yadda za mu samu shiga aljanna. Abin da Allah ya faɗa, Allah ba suke amfana da mu da shi. Allah ka tara mu kamar yadda ya faɗa, Allah ka tara mu aljanna gaba ɗaya. Allah ka sanya wannan rana ya kasance cikin rana ce da za mu samu gafara ta Allah mana sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam ta barakatuh. Dr. Sanusi Abakar kenan jagora a nan. Zan gaito Malam Ibrahim Awal Liman, shi ma sai ya gabatar jawabin godiya, sai Allah mai rufe muna da addu'a. A bismillah, bismillah. Ga abin magana to sai ka zo nan ka tsaya kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa malam godiya na musamman da amsa gayyatar mu da yi.